Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ina da kuɗi.
Lalle ka tabbatar min kana son kuɗi.
Wasu buƙatu da ke da suna rayuwa, I'm ready to give you. Amma maganar aure, ko da wasa kada ki sake mun magana. Kin ji dai na gaya miki.
Na rantse da Allah, ko zan yi yawo tsirara sai na aure.
Ki tuna gafara can, ki rufe mun baki. Babba rikice kawai muka haɗu da ke, amma kike mun irin wannan magana.
A'a Bilal, kada ka yaka.
Ban ga amfanin rayuwata a duniyar nan ba.
Duk abubuwan da za ka yi, kada ka kuskura ka bar yarinyar nan ta fahimci abin da muka tattauna.
Daga daren yau zuwa kwana 5 masu zuwa, ya zama dole ka je ka nemi mahaukaciya ka kwanta da ita. Idan har kai haka, ka yi arziki.
Ka karɓi wannan bindigar, ka kashe ta domin ka ceci taka rayuwar.
Zan yi amfani da wannan damar da na ritsa ku a nan, in ɗauki ɗaya daga cikinku in yi garkuwa da shi.
Ka daina kawo mana maganar tausayi a nan gurin.
Taimake ni.
Ni a bar min mahaifiyata.
Jinin mahaifiyarka ake so, ba na wasu ba.
Ƙarya ne wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Kwana ina kike ke nake bi. Kwana.
Abin da nake so, ina son ku ja ta ku kai ta bayan gari, ku mata fyaɗe, ku mata kaca kaca.
Eh.
Sai faman kwalliya kike, sai ka ce tsohuwar kilaki.
Iye, yatta kike cewa tsohuwar kilaki?
Anya kan yarinyar nan ba za a bincike ta ba, ba ta da iskokai?
In kin mun adalci fa, ni ango ne.
Kunya baka ji?
Ba wani magana kunya.
Ai ni ba zan taɓa son mutumin da baya sona ba.
Baba.
Na'am.
Ka ji zancen banza, ni za ka rena hankali?
Haba bako, kayan marmari ne fa.
Samira, ki haƙuri, bana cin irin wannan.
Haka duk nisan jifa kasa zai yo dawowa. Inda ya zama
Gaba da shi.
Ina son na auri mace mai irin halaye kamar naki.
Yanzu kai wa'annan su ne bukatun naka kana dan birni?
Dama daga birni nake.
Baba, ga zumar na.
Yalla gafara na ya banza ya yawo.
Wallahi bana son ki, bana ƙaunar ki, kuma har abada ba zan taɓa son ki.
Kai laifinka babba ne tunda har kan yunƙurin hallaka shi so uku. Kana da hujjar da zaka tabbatar da ni na aikata hakan ne? Ina da hujja.
Baba!
Shi kenan sai mai mahita.
Baba!
Ina ne nan?
Baba, baka gane ni bane, ni ne ɗanka Walidi, ga mama na, wancan baban ne na mai daji.
A'a, kai ba ɗana ba ne. Ni ba ni da wani iyali a nan. Ita ba matata ba ce.
Soye, soye, ya shige mini zuciya. Soye, soye, ki sa kwalla a idaniya. Soye, soye, ya shige mini zuciya. Soye, soye, ki sa kwalla a idaniya. Soye, soye, ya shige mini zuciya.
Wato Hajiya, tun farko inda kin kula na ƙi in baki a wannan yarinya, ko in ce Hairana, damar ki shayar da ita da saboda gudun kada abin da nake da shi a zuciyata na haɗa wannan aure ya gagara yiwa, tunda kin san duk wanda kuka sha nono ɗaya to babu batun aure a tsakaninku.
Haka ne Alhaji, kuma gaskiya ka kyauta da ka hana ni in shayar da Hairana.
Yanzu saboda Allah, a matsayina na matarka ka hana ni shayar da yarinyar nan? Duk da ban san me dalilinka ba. Amma ni a ganina 'yar Hajiya Khadija ai 'yata ce.
Tabbas Hairana 'yarki ce, amma ke ba za ki gane abin da nake nufi ba. Don haka ki bari in lokaci yayi za ki tabbatar da abin da nake nufi.
Haka dai ka ce. Amma ni farin ciki na shine shayar da Hairana saboda samun ladar shayarwa.
Abin da nake so ki sani, yanzu ladan da za ki samu a gaba sai ya fi wannan. Amma ni abin da nake so da ke kawai ke ki mana fatan Allah ya ba mu tsawon rai shine kawai mafitar mu.
Amin ya rabbi.
Mama, ina Hairana?
Tana ɗaki tana bacci.
Zan ɗauko ta.
A ka ƙyale ta sai ta tashi kaji? In ta tashi sai ka ɗauko ta.
Tabbas da na shayar da ita nono na ba yadda za a yi ta aure Al'amin. Kuma Alhaji, na gode Allah da tsakanina da Hairana ba tsana ba tsangwama ko wata ƙiyayya da ta faru a tsakanina da ita. Kuma insha Allahu ne maka alkawari zan ƙara ƙaimi ni ma in tsaya tsayin daka ganin wannan auren da kake neman haɗawa an haɗa shi. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Kuma abin da ya kamata mu sani shine ita rayuwa Ubangiji yakan tsara yadda yake jarraba kowa a hanyar gudanarwarsa. Wani za ki ga ya samu hanya mai tsauri, wani kuma ya same ta cikin sauƙi. To kin ga dai ita wannan yarinya duka abubuwan da muke kai ko muka mallaka ko muke a amfani da su a yanzu ba don sulatta ba, ba za mu kai yadda muke ba. To kin ga ita ce mu, mun ce ita mu ne, ita ce mu. Ana fatan kin fahimci abin da nake nufi.
Haka ne. To amma Alhaji, me yasa ba za ka sanar da kowa wannan matsayin da Hairana take da shi ba? Saboda kaga duk masu yi mata wani irin kallo za su daina kuma su dinga girmama ta.
Hajiya, wannan ba abu ne da ya kamata kowa ya san shi ba. Ai ba a yi ciki don tuwo ba kawai. Ke ma abin da ya sa na gaya miki don kina da haƙƙin ki sani ne, tunda ɗanki ne zai auri wannan yarinya, don kan mu tafi bai-bai. Kin gane? Saboda haka kuma daga nan, daga nan, daga ni sai ke, kar in ji zancen nan a kunnen kowa. Amana ce.
Insha Allah. To amma Alhaji, ita Hairanan ta san wannan labarin kuwa?
Gaskiya ban sanar da ita komai ba. Amma haƙƙin da mahaifiyarta kuma ƙanwata ta jini Khadija ta bar min duk na cika. Abu ɗaya ne ya rage, shine in aurar da ita. Kuma insha Allahu zan cika wannan ɗin.
Allah sarki, Allah mata albarka.
Amin, amin.
Ashe wannan dalilin ya sa Abba ya yanke hukuncin haɗa aurena da Al'amin? To insha Allah sai na cika masa burinsa. Ko ma me zai faru?
Da farko fa sai da muka zauna da Yaya Bashir, aka yi maganar sarauta, ya nuna cewar gaba ɗaya ba shi da interest a kai, ya bar min maganar sarauta. Amma daga baya fa kawai sai Khadija ta je ta zuga shi, sai ya yunkuro da maganar cewar a'a, yana buƙatar sarautar nan. Kin san wai me ta ce masa? Wai dole ne ya karɓi wannan sarautar, sarautar da shi ta dace, kuma sai ya fi kwarjini da kima ma a cikin dangi. Ya karɓi zigar ta fa, ya ɗora, aka wargaza maganar sarauta, ya karɓe ta. Aka dawo maganar gado. Gaba ɗaya sai ya handa mai gado, ya riƙe gado gam, ya ƙi ba kowa. Na zo ina roƙonsa Allah annabi ya taimaka ya bani wani abu daga cikin gadona domin in ƙara jari. Ƙe magana sai ki. Wannan shine dalilin da zaki ga cewar Yaya Bashir ai ya fi mu arziki. Gadonmu ne a hannunsa.
Taɓijan. Wata sabuwar jiɗin caca. Yanzu kai Alhaji, tsawon lokaci baka taɓa gaya min wannan maganar ba? Wannan ai shine duka biyu. Akan me? Yarinyar ka ana son haɗa ta da aure da Al'amin, mu samu mu ƙwato dukiyarmu daga hannunsu, amma duk wata hanya da muka bi sun yi fatali da ita. Haba Alhaji, ai amfanin zunubi romo. Duk yadda za a yi sai na yi, wallahi na ga cewa komai naka ya da hannunka. Wallahi.
Ni fa a shirye nake da ki bani shawara kowace iri ce in bi, shi yasa ma na fito na gaya miki wannan maganar. Kuma duk abin da kika ce da ni, ki sani ni sami ina wa ata'ana kawai.
Shikenan. Zan je gurin malam gobe da nisa. Na tabbatar abin da zai bayar idan aka haɗa wa Al'amin, na san magana ta riga ta ƙare.
Ni ba na gaya miki duk abin da ya dace a yi, a yi. A shirye nake nema yanzu.
Ka sha kuruminka.
Yanzu fa da yanzu ni ake wa kirari idan na fito ana ranka ya daɗe, ɗan toron giwa.
Ɗan toron akuya dai. Ɗan toron giwa.
Eh? Ɗan toron akuya fa kika ce?
A'a, ba haka na faɗa ba, yaushe. Ba haka na faɗa ba. Ɗan toron
Ina nufin sai dai a kuma ana ce min ɓe.
A'a, ɗan toron giwa.
Ɓe.
Su wani alamari ne da ke da wuyar ganewa, al'ajabinsa da
Me yasa zuciyata ta kamu da son abin da ya fi ƙarfina ne? Babu shakka wannan ba ƙaramin ganganci ba ne. To amma a wasu lokutan mutum yakan jarraba sa'arsa. Imran kenan. Ina hana ka da fita idan baka da gurin zuwa. Wannan mataki ya kamata ce na ɗauka ne. Hai. Na kasa yanke hukunci akan wannan al'amarin. Kuma ya zama wajibi a kaina sai na nemo mafita domin sama wa kaina sauƙi. Kai! Babu wata mafita. Kawai dai mu jira lokaci. Hairana, Hairana, zan iya rabuwa da ke ko anya? Ina, kai! Allah na san ki. To amma ya za ka yi? An ba da ita. To ai ba aure aka ɗaura ba.
Na rasa ya zan bayyana.
Imran, ka haƙura. Shawara, ka haƙura, ka haƙura. Kai, ina haƙura, Allah ya ɗi, wallahi ba zan haƙura ba. Ina.
Kullum a kanta sai faman shan wuya. So ne ya kama ni a zuciya ya
Anti Rana. Anti Rana. Anti Rana. Ina ta miki magana tun ɗazu kin yi shiru. Na yi tsammanin kiranki kuma sai na ji shiru baki kira ni ba.
So sirrin zuciya.
Kin yi shiru baki ce min komai ba.
Na rasa ya zan bayyana.
Zara, ba mu isa mu canja wa ƙaddarar da Allah ya tsara mana ba. Yanda ya so haka zai yi. Zara, idan muka takura sai mun canza, hakan sai ya zama mana tuhuma. Kuma kin san Allah zai kama mu da laifin haka. Na san za ki fahimce ni, shi yasa nake miki bayani.
Sanin girman ƙaddara shi ya saka nake bibiyan abin da ya zama ƙaddara a gare ni. Bari in gaya miki, wallahi babu ni babu janyewa in dai akan yaya Al'amin ne.
Zara, na kasa aiwatar miki da ƙudurinki. Ki yi haƙuri. Wallahi a lokacin da na tunkari ɗakin Abba, rasa ƙwarin gwiwa ta na yi. Ba ni da zarar da zan iya zuwa gaban Abba akan wannan magana. Zara, tun da nake ban taɓa jayayya da wani ɗan adam ba, bare kuma a ce Abba. Ko ina son yayi Al'amin, ko ba na son yayi Al'amin, ba zan taɓa kaucewa umarnin Abba na ba.
Dakata. Ban da lokacin wa'innan kalaman naki marasa amfani. Kina ce min na yi haƙuri, wato na ɗauki wuƙa na daɓa wa kaina? Ki daina wannan kauce-kaucen. Dama can kina son yaya Al'amin, ɓoyewa kike yi. To ki sani, ni zan aure yaya Al'amin. Sai na tarwatsa komai wallahi. Zara! Zara!
Ni jina nake kamar bana raye ni. Su wani alamari ne da ke da wuyar ganewa, al'ajabinsa daban ne, ba wanda ya kyalewa.
Na kwana.
Lafiya ƙalau. Ya aka yi?
Ba komai.
Kuma kika zo kika tsaya nan keke kaɗai?
Ba wanda zai jurewa su wani imani ga wanda ya yi dacewa, su bala'i ne ga wanda bai dace ba. Gashi baya duba kan ya shiga ya zaunawa, bai jiran ka ka shirya, shi kai tsaye zai darasa. So ne, so ne, ya shige mini zuciya. So ne, so ne, ki sa kwalla a idaniya. So ne, so
Maimuna.
Na'am.
Ya kuka yi da Zara? Kin tambaye ta ta yi abin da kika umarce ta ta yi?
To, ta dai ce min dai ta yi magana da Alamin. So ina jiran ansa ne daga gare ta. Inna lillahi.
Yaya, menene? Lafiya Zara, menene?
Momi, na je wurin Hairana ta ce ba za ta janye ba. Na je wajen yaya Al'amin ko kallo na bai yi ba ya fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mami, dan Allah ki taimaka mu. Wallahi in ban same shi ba zan iya mutuwa.
Wal! Na ƙara jin magana mutuwan nan daga bakinki. Haba Zara. Mu ne iyayenki. Mutukar muna raye, aure ke da Alamin kamar an yi an gama ne. Muna numfashi a duniya, wani auren wani Al'amin zai gagare ki a duniya?
Zara, ki kwantar da hankalinki.
Ban iya shan ruwa ko da ƙishin kuma.
Komai ya zo ƙarshe ma ai. Kwantar da hankalinki, daina kukan. Daina.
Mai yunwa abinci ma baya ciwa.
Maimuna, ki gaggauta zuwa gurin malam gobe da nisa. Duk abin da za a yi, a yi shakari.
So sirrin zuciya, so sirrin zuciya, so ne sirrin zuciya. Na rasa yaya zan bayyana. Kullum akan ta sai shan wuya nake. Bani jin zan yi rayuwa idan babu ke. Farin cikin zuciya zai samu ne inda ke. Ba ta yadda zan iya moruwa idan babu ke. Komai zan na rayuwa ne yayi sai da ke.
Lafiya Imran har Around this time bai kira ni ba?
Na gaza in yi tsayuwa, na gaza yin zama, na gaza tafiya, na gaza kwanciya. Ban iya shan ruwa ko da ƙishin kuma yunwa abinci ma baya ciwa. Rana ta zam dare, dare kuma safiya. Haske ya zam duhu, komai bai ganuwa. Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa. Lallai so al'amarinsa ya wuce damuwa. Na shiga damuwa mara misaltuwa. So ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa. Ba laifina ba ne ba, so ne ya yi ɗarsuwa. Shi dama in ya shiga kuma baya goguwa. Kar ku gana zaƙi, so ne ya yi min amo. Ya yi min roƙon da ba zai yi na fita ba.
Ga ruwa ga ya kamata ka sha wani abu.
Ni jina nake kamar bana raye ni. Ciwon so ya kama zuciya mini lahani. Wa zai bani maganin sake cikin sani? Tunda akan ki zuciya take ta tunatini. Shi so an faɗi yana sanyawan jini. To yau kuma gashi naki ne kama ni ne. Mai za a ce a kan ki ban ji ban gani. Ba komai tun da so ne ban damuwa. So ne ba damuwa. So ne ɗarsuwa. So ne kamuwa.
Monkey Mix.
Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa.
Babu shakka ci gaba da yin aiki a gidan sa Hairana ba ƙaramar cutuwa ba ce a rayuwata. Ba zan iya zama ina kallon Hairana tana soyayya da wani ba. Sannan alamu kuma duk sun nuna cewa babu abin da zai hana auren Hairana da Al'amin. Saboda haka ina ganin mafita kawai shine na haƙura da wannan aikin. Ba zan ƙara zuwa gidan ba. Kawai na haƙura. Na haƙura da aikin, ba zan ƙara yi ba.
Ne kuma kowa yana kamawa, ciwonsa yana da zafi, ba wanda zai jurewa. Su wani imani ga wanda ya yi dacewa, su bala'i ne ga wanda bai dace ba. Gashi baya duba kan ya shiga ya zaunawa, bai jiran ka shirya, shi kai tsaye zai ɗarsa. So ne, so ne, ya shige mini zuciya. So ne, so ne, ki sa kwalla a idaniya. So ne, so ne, ya shige.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Madalla, wallahi ba wuya ya ba da 10,000, ban 5,000 ɗin.
Na ji kana mun gode, na gode ko 1,000 ce fa ya bayar fa. Kuma 1,000 ma yanzu kai ba za ka iya yafe mun ba?
Ni zan yafi ma kuɗi? Allah kiyaye. Ina sa me zan yafi ma kuɗi? Ai wallahi ba zan yafi ma babban kuɗi na.
Amma ni da kai waye babba a nan gurin? Ai na riga ka zuwa ko?
Ko rimi ne kai, wallahi ka ban kuɗi na. Kai in banza, kai din wofi, in bar ma 500 yanzu ko kuma dubu nawa? A ba malam, ban da Allah.
Gaskiya baka da imani a duk yadda nake zaton ka kawo tunanin nan ma wallahi.
Ban da shi. Haka ne, haka ne, in dai akan sa ne, in dai akan kuɗi ne na yadda. Ban. To, a wannan marar ai mai kuɗi shine mai rai, barin gaya ma, talaka nan fahin banza yake.
Na tura ma gobe.
A'a, ban kawai. Yau da goben ai baka san me za ta zo ba goben.
Yanzu kai 500 ba za ka iya bar mun 500 ba?
Kai, ban kuɗi na. Ban kawai, kar ma a ji kanmu ko mu ja abin da za a zo abin nan ɗinmu, ban nan.
Lalle dole in sa kore ka daga gurin nan a kawo min wani.
A koran. In an tashi mai da ni kan addu'a. Alhan jeji. Ban wannan ɗin.
Me? Na fasa ma baki wallahi.
Ai dai ka ban. Hawa ko kai ba abokina. Wallahi ina ƙaunar ka.
Bari in je in shirya target ɗin yadda za a kai sa ka bar gurin nan.
Budurwa ta ce ta rubuta min wasiƙa.
Ta ce me?
Wai bayan dubun gaisuwa gani, wai ya shugaban kyawawa, na ce anya kuwa.
Waye?
Ni wai ni ne kyakkyawa.
Amma yar mahaukaciya ce to. Wa za ta kalla ta ce mai kyau? To ai kai yanzu ko takara ka fito ba za in kai fasta ma Allah ba za ka ci ba.
A to kuma wala kadangare ni.
Wallahi ka dangare ma ba zai fita kanka fasta ka ba wallahi.
In ya zo ma zai iya cewa tarko ne ya ƙi hawa.
Ah, to hauka ake ma, amma gaskiya wannan yarinyar mahaukaciya ce ma wallahi. Kowa ce take ma shugaban kyawawa ta rasa wa za ta gaya wa sai kai.
Eh, amma kuma ai kuma ni da ka gani ka ga bugun Misira.
Wa?
Ni din. Ka kaddara a ranka ma da Balarabe.
Dan banza dan banza fuska kamar ƙonannen risho zaka ce ina kyau yake a nan.
Kai, na fi ka kyau ba.
A ina?
Wallahi ko ta ina na fi ka kyau.
Wallahi ƙarya kake sam tun daga nan har ƙasa ba inda ka fi ni kyau.
Muga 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 muga.
Me? Ni zaka hauka?
Lafiya lau. Amma ya kamata yanzu a ce a gurin aiki kake a wannan lokacin, me kake yi?
A dama,
Dama me?
wallahi dama
Dama dama dama in wani abu ne ka faɗa min mana.
kawai ina ganin dama ba kawai aikin ne nake ganin kamar ya kamata a ce
Ya kamata a yi me?
an ɗan haƙura da shi ne wallahi.
To ka haƙura da shi yau ko gaba ɗaya ka daina yi?
Kamar dai ina ga gaba ɗaya dai da samu wani aikin.
To na farko sai ka faɗi dalilin tukuna da yasa kake so ka bari. Sannan na biyu kuma sai ka.
So ne sirrin zuciya.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batulu Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batulu Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza. Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 babu haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet.
Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
So ne sirrin zuciya.
Gaya min a ina ka samu wani? An taɓa jefar da abin da yake hannu ba a samu wani ba. To gaya min meye dalili?
Ba komai. Kawai dai bana jin daɗi, bana jin daɗi ne wallahi.
Ba ka jin daɗi, ba ka da lafiya ko ba ka jin daɗi?
Ba ni da lafiya.
Kaga, ka faɗa min magana sahihiya ta gaskiya don in na gano da kaina ba za ka ji daɗi.
Ba wani abu ba, bana jin daɗi ne kawai shine dama.
To, tunda ba ka jin daɗi dai ba ka da lafiya kenan. To yanzu ka je ka sha magani, umarni na ne, ka tafi gurin aiki kuma kar ka sake yin haka. Je ka.
Baka fahimta ba, ni abin da nake nufi shine ba wai auren ne bana so ba, a'a, mata ba sa gabana saboda kasuwanci shine priority na.
Ya kamata a ce ka sani cewa yin aure dole ne ga wanda yake da hali kuma yake da lafiya.
Haka ne, haka kuma in baka yi aure ba har ƙarshen rayuwarka ba za a ce za a saka ka a wuta ba. Ko?
Na bi tunanin dai irin aljanan nan ce ta aure ka baƙa.
Kai, ina azkar ɗin kullum da kullum wata aljana za ta aure ni? Baka da hankali. Ka kasa fahimtar me nake nufi, abin da nake nufi mata ba sa gabana, baka taɓa ji an ce gani ina zuwa wajen wata ko wasu irin haka ba. Kawai dai abin ne ya zo lokaci ɗaya ga wanda ba zan iya ma rejecting ba. Je ka ina je ka ka jira ni a sama. Wanda ba zan iya rejecting ba mahaifina. Amma ni na rasa ta hanyar da zan bi in nuna bana ƙaunar abin. Shi yasa na ma nemi shawararka me ya kamata in yi. Gaskiya bana son wannan abu.
Ka kyautata mu'amalarka da iyalinka, ka kyautata musu. Kuma abin da zan ce ma ni ine ma addu'a da fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya baku zuri'a ɗayyiba.
Kamar fa baka fahimci me nake nufi ba.
Na fahimci me kake nufi mana.
Da ayyuka a gabana baka da wani amfani.
Ai ka san mahaifinka ma ba zai ɗauki wannan abun ba. Abin da nake so da kai tun kafin rai ya ɓaci, ka tafi ka je ka shirya ka zo ka wuce ka tafi gurin aiki.
Wallahi Umma, na ɗan gaji ne, ina son ɗan huta ko kwana 2 ne Umma wallahi.
Au, ko kwana 2 ka ce? Kana son ɓacin rai kenan. In dai ba kana son ɓacin rai ba, ka je ka wuce, ka je ka shirya ka zo ka tafi gurin aiki. Shikenan kwana 2 ka zauna a gida ba za ka je aiki ba, aikin me za ka yi a gidan? Eh? Ni ban yarda da wannan aikin ba, ban yarda da hakan ba. Ka je ka shirya kawai ka zo ka tafi.
To, bara in je.
A'a, ha kawai ba dalili. Wuce maza ka shirya ka zo ka tafi, ba dalili.
Ni dai gaskiya ba na jin daɗin irin abin da kuke. Bai kamata ba. Gidan nan gidan zaman lafiya ya kamata ya zama, ba wajen tashin hankali. Amma a ce ai ta abu, ai ta abu ɗaya kamar cin ƙwan makauniya. Haba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannunku.
Ke, me haka? Lafiya yanzu Me ta time ɗinki yanzu baki tafi aiki ba?
Abba, lafiya lau, na shirya tun ɗazu ina jiran Imran ya zo, to har yanzu bai zo ba kuma ban san me ya faru ba.
To yanzu abin da za a yi, idan akwai matsala gwanda ki je aikin, in kika je kika dawo ko kuma in kika jira shi ɗan lokaci kaɗan kika ga bai zo ba, to ki tafi. Idan kika dawo sai a je a duba a gani lafiya me ya faru a gidansu. Ko ba haka ba?
Ok, to shi.
Yawwa, to ki je kawai ki in kin ga ba dama kawai ki tafi ki ƙyale shi, ko ba haka ba?
Allah ya sa lafiya.
Lallai tana ƙoƙarin ta rubuta da mu. Kalli fa halin da yarinyar nan ta tsinci kanta a ciki.
Ai ba tsaya da kai kana ta maganganu ba. Aikatawa shine kawai. Maga aikatawa a zahirance. Jibi yarinya, wulakanci na yau daban na gobe daban. Ana yi mata wulakanci kala kala. Saboda Allah da Annabi gashi nan tana neman ta tozarta babu gaira babu dalili.
Ba komai. Dole ne sai mun tashi tsaye. Ko da ke, ai dama kina shiri ne zuwa gurin malam gobe da nisa ko?
Ƙwarai kuwa.
To ya aiwatar da duk abin da ke gabansa wanda yake so ya aiwatar. Sannan ni ma zan nuna tawa basirar. An kai tiƙewar tiƙa-tiƙi ɗin. Ina ganin ita kanta mutuwa za ta yi.
Good. Haba, yanzu na ji batu. Yanzu na ji batu.
Alaikum. Na gajiya. Lafiya. Alhamdulillah. Alamin, idan kana kusa kai maza ka zo da Allah, ga shi Imran bai zo ya kai Hairana wajen aiki ba.
Yanzu kenan ya tabbata haka zan ci gaba da tuƙa Hairana a matsayin direba ba a matsayin wanda yake santa ba. Anya kuwa zan iya danna zuciyata? Kai. To ko amma na san me zan yi. Kawai zan yi iya aikin da ya kawo ni ne. Tunda dama iya aikin na zo yi. Tuƙa ta kawai. Ta sabgarta kawai na daina kula ta. Salamu alaikum.
Alaikum salam. To shikenan ma ba sai ka zo ba. Lafiya lau, na gajiya. Ya aka yi kai yau baka zo da wuri ba, me ya faru ana ta cigiyar ka?
Wallahi jiya da yake mun tashi wannan ne sai zazzaɓi ya ɗan rufe inda na je gida.
Da ai ko waya ce sai a kira a ce ba za a samu zuwa ba saboda kar ta jira, ko kaga da ka faɗa da wuri sai a samu wani ya kai ta. Yanzu ma Alamin nake kira don ya zo ya kai ta.
Ya jikin naka, Imran?
Da sauƙi wallahi. Haka ne. Na kwanan ku.
To maza maza sai ku tafi ya je ya kai.
Mu tafi ko?
Eh, mu je.
Abba, bar mu tafi.
Allah ya kiyaye.
Aisha, kin san wani ikon Allah a cikin gidan nan? Hairana kullum matsayin ta ƙara sama a gidan nan yake.
Ni fa kin sa abin da yake ba mamaki? Wai an nace siya Al'amin ya ɗauke ta a mota ya kai ta wurin aiki. Saboda ya zama direban ta, a bari su aure mana tukunna.
Gaskiya abin nan ya fara daure mun kai. Anya Hairana danginta ba su haɗa alaƙa da bokaye ba? An ce ubanta faɗan Maiduguri ne.
Komai zai iya faruwa, amma gaskiya fifita da ake mata yayi yawa a gidan nan wallahi.
Yanzu dai ki kwantar da hankalinki, yaya Al'amin ne fa, za ta gani a ƙwaryar tuwonta.
Muna nan, namu ido.
Na kusa ƙarasowa. Eh, duk abin da ya kamata da Allah ku riga ku gama shirye-shiryen. Eh, shi kenan, sai na ƙaraso. Imran.
Na'am.
Lafiya na ganka wani iri, ko jikin ne dai ya matsa ma ne? Mu je asibiti?
A'a, da sauƙi. Kawai dai kin san idan rashin lafiya ta kama mutum, abin sai a hankali yake sakin sa.
Ka san ni ba na son in ga mutum, musamman wanda nake tare da shi, cikin wani yanayi na rashin walwala da sauransu. Imran.
Na'am?
Don Allah wata shawara nake son ka bani.
Ina sauraron ki.
Ya za a yi zuciya ta gane mutumin da yake son ta?
Na shiga damuwa mara misaltuwa, so ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa.
Madam, magana gaskiya, fahimtar zuciyar da take son ka abu ne mai sauƙi. Fahimtar zuciyar da ba ta son ka shine abin da yake da matuƙar wahala. Shi yasa a mafiya yawan lokuta muke kai kanmu inda ba a son.
Imran.
No?
Ban fahimce ka ba.
Mace kamar ki ba ta buƙatar a bata shawara na yadda za ta fahimci zuciyar da take son ta.
Imran kenan. Shawara nake nema a wajenka saboda ni ban taɓa soyayya ba. Yanzu nake tunanin zan fara.
Mace kyakkyawa kamar ki mai aji, babu wani abu da kika rasa a matsayin ki na 'ya mace. Hajiya, kin taɓa kallon madubi kuwa?
A matsayina na 'ya mace, dole sai na duba madubi, musamman ma wajen kwalliya.
So a duk lokacin da za ki kalli madubi, ki kalle shi da sigogi guda biyu. Na farko, domin kallon kyan siffar da Ubangiji ya yi miki ita. Na biyun kuma shine, mai siffa irin ki ba ta buƙatar a koyar da ita hanyar da za ta bi domin gane mutumin da yake santa. Abin da kike buƙata, samun kai a cikin farin ciki kaɗai ya ishe ki.
Ni jina nake kamar bana raye ni, ciwon so ya kama zuciya mini lahani. Wa zai bani maganin sake cikin sani, tunda akan ki zuciya take.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mommy.
Na?
Sannu da dawowa.
Yawwa.
Kin dawo?
Na dawo.
Mommy, in tambaye ki mana. Wai me yasa kawu in yake ba Hairana daman da ko 'ya'yan cikinsa baya ba su? Sannu da dawowa.
Sannu da zuwa.
Ya ke ciki?
Gadi na dawo raina ɓace ba. Wai na je malam gobe da nisa ya yi tafiya. Baya gari, wai sai nan da sati 2 zai dawo.
Sati 2? Mommy, to ai kamun sati 2 an riga an ɗaura auren Hairana.
Zara, ai akwai wata hanyar. Idan ba wannan da wata za mu san yadda za mu yi.
Bayan tiya akwai wata cacar.
Warai kuwa.
Yanzu nake samun labarin cewar Hairana za ta yi tafiya zuwa Zaria gobe da safe. Wannan dama ce babba da za mu aiwatar da abin da muke so mu aiwatar.
So nake ka taɓa min birkin motar nan ta yadda ba za a taɓa ganewa ba. So za a yi doguwar tafiya ne da ita. So nake sai sun tafi Ina tsakiyar hanya birkin ya samu matsala.
Amma ranka ya daɗe, kai da za a yi doguwar tafiya, kai da za ka ce a gyara, ka ce a lalata.
Wannan aiki ne babban aiki, injiniya. So nake kaman aiki mai kyau, injiniya. Ka a samu matsala.
Ba damuwa.
Yawwa injiniya. Yanzu me za a fara dubawa?
Bari in duba wannan.
Ta ƙasa za ka shiga?
Eh,
Yawwa to. Yayi. Yayi. Yawwa, aiki yayi kyau, injiniya. Na gode. Na gode sosai. Na gode, injiniya.
Alhaji, ka yi shiru kuma.
Hairana za ta yi hatsari gobe a mota a hanyarta ta zuwa Zaria. Labari zai zo cewar kawai ta mutu.
Alhamdulillah. Kai, wannan farin labari. Insha Allah.
Mummy, na ji daɗi sosai.
Kai, Allah ya sa.
Hello.
Ya za a yi zuciya ta gane mutumin da yake son ta? Ya za a yi zuciya ta gane mutumin da yake son ta?
Hajiya, kin taɓa kallon madubi kuwa?
Ya za a yi zuciya ta gane mutumin da yake son ta?
Hajiya, kin taɓa kallon madubi kuwa?
Ya za a yi zuciya ta gane mutumin da yake son ta?
So nake ka lalata birkin motarsa ta yadda idan ya ɗauki motar zai ji ta kamar akwai birki, sai an ɗauki hanya sai birkin nan ya katse. Akwai tagomashi na naira miliyan 10, kuma ni na san cewa miliyan 10 za ta iya canza maka rayuwa, musamman kai da kake neman cewa za ka buɗe gurinka.
In haka ne Alhaji, ba birkin za mu tsinke ba, a dallop ɗin za mu tsiyaye. A dallop wani ruwa ne da yake shiga cikin injin mota, wanda da farko idan an tsiyaye shi birkin zai fara yi, amma daga ƙarshe zai daina yi. Kaga kenan idan ya ɗau hanya gaba ɗaya birkin zai daina aiki.
Yau ɗan gari, ka gane manufar ta kenan.
A na gane.
Biyo ni ka ga.
An gama.
Ka tabbatar abin da ka gaya min in aka yi hakan birkin nan zai lalace?
Shakka babu Alhaji, wannan fa aiki na ne. Na san a dallop sosai.
Shikenan. Ai ga motar can.
Na.
Mu je gurin sai in ɗan tsaya, kai kuma sai ka je ka gama aikinka cikin nutsuwa. In ka gama sai in sallame ka kawai ka tafi.
Ba To amma Alhaji, ba za a bari sai zuwa gobe da safe ba?
Eh.
Kaga sai ne aikin cikin nutsuwa.
Yau nake so ka yi cikin daren nan, saboda gobe da sassafe shine tafiyar tasu, kuma wannan advantage ɗin nake so na ɗauka.
An gama Alhaji, bari in ɗauko su fanuna.
Yi sauri.
Ga sufanu na ɗauko, sai dai fa akwai matsala. Na ga Imran a can gurin fa.
Ba matsala ba ne.
Na.
Ka koma bayan motar nan ka ɓuya, ni kuma zan kirawo shi. Idan na kira shi zan zauna da shi, zan ɗauke hankalinsa. Sai kai sneaking ka tafi gurin ka je kai aikinka sharp sharp cikin kuma nutsuwa. Kana gama kawai ka wuce.
An gama Alhajin Allah.
Imrana! Imrana!
Imrana. Zo mana. Zauna mana.
Zo na Alhaji.
Zauna mana. Imrana.
Na ranka ya daɗe.
Kiranka ne in tambaye ka, wai wani abinci ka fi so ne kai a rayuwa?
Ni?
Eh.
To ni Alhaji talaka, kuma ni duk abincin da ya samu Alhaji, ni ai ba ni da wani abinci da na fi so Alhaji.
A Imrana, dole dolen ka akwai abin da ka fi so ai. Ai kowa ka gani a rayuwa akwai kalar launi da ya fi so, akwai abincin da ya fi so, akwai yanayi da ya fi so, akwai irin dole akwai haba.
To gaskiya dai ni babban abin da ya fi burge ni lokacin muna zuwa ƙauye, kakanmu idan ta samu ta yi tuwon dawa, ta sa akwai wani mai da suke sawa man kaɗanya, aka sa yajin daddawa ta haɗa shi aka yi mai kai, idan ka ci abincin nan ranka ya daɗe kowa.
Idan na gane abin da kake nufi, kana nufin ka fi son tuwon dawa.
Eh. Eh, Na tsofaffi, amma na tsofaffi.
Ko? To shikenan, a launi fa?
Launi?
Eh.
Na fi son ruwan ɗorawa saboda kaga shine kalar mangwaro, shine kalar ɗorawa, shine kalar wannan ni kawai dai na fi son ruwan ɗorawa ranka ya daɗe.
To shikenan. Je ka kawai.
Eh?
Je ka.
Ranka ya ɗauka ki.
Ka tashi ka tafi kaji?
Ni dama na san wannan ɗan shegen mutum, na ɗauka cewa wani abin arziki ne.
Su wani alamari ne da ke da wuyar ganewa, al'ajabinsa daban ne, ba wanda ya yi ƙyale.
Za ka gan shi kullum da ka san kara ba ci yake ba. Yan kuɗin da yake samu sai ka ga yan abu nan, wannan taba ce ta zamani wata wanda mutum za ga ya ja ba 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 inda ka san gobara tana fitowa daga cikinsa. Shi yasa in dai za ka ba mutum shawara bai ɗauka ba, to yana cikin matsala. Wallahi. Ai matsalar rayuwar da kake. A'a, kaga Imrana. Lafiya kuma? Ka zo ka wuce ko magana babu?
Bilyaminu ne, na gajiya.
Ba gajiya.
Ba na ɗan jin daɗi ne shi yasa.
Eh, gaskiya ne, na ga baka abun nan ba. Imrana. Ha, anya kuwa wannan bawan Allah kullum zai zo ya wuce ya tsokane shi ya tsokane ni, wani lokacin ma in zarge shi. Amma kuma ka ga mutumin nan ya wannan ɓangaren hajiya ya kuwa? Ɓangaren inda hajiya take? A'a to da gani yunwa ce, zai samu abinci ya ci zai warware.
Habibi, har ka zo kenan. A'a, haba masoyina, wa ya ɓata maka rai? Don Allah wane ne?
Ke,
Na?
kin san me nake so da ke?
A'a.
Kar ki ƙara shiga harkata.
Na?
Kar ki ƙara shiga harkata. Kar ki ƙara yi min magana. Idan ba haka ba na rantse sai na miki rashin mutunci wallahi. Me wani habibi? Kin gani me habibi? Ki je daidai ruwa daidai tsaki ne, ki ga mai gadi can shine sa'in ki je ki kina
Allah ya sauwaƙe mai ranci da wannan mummunan.
To ni me zan ci da ke?
Kana ga mutum mai kama da kwaɗo na mula. Ni kai kuma ɗan siriri da gari ya sa na ga kamar mun dace.
Saboda ke ma ƴar siririya ce ko?
Eh mana.
To ba na son ki.
Kuma wallahi duk mutuwa ya kai kaso ne. Tunda ni ina son ka. Ko me za ka yi kaso ne. Kuma ba ina nan ma nan ƙofar zan tsaya in cak he ka ƙara fitowa na ƙara kallon ka da wayo Allah li'ima na. Allah sarki masoyi.
Zan je Zaria ne wallahi, muna da meeting na kamfanonin nan. Okay. Eh, insha Allah.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah. Mutane sun sani. Da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikinka kana cikin gidanka, nan take kuma za ka samu waraka insha Allah.
Shifa'un taken mu Islamic medicine cibiya babba mai haɗin magunguna.
Amin. Amin matata, amin Hauwata. Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shafa'ul Islam Medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin.
Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa. Amma daga lokacin da na zo Shafa'ul Islam Medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shafa'ul Islam Medicine.
Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karɓa magani a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i, wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i, wato over masturbation, irin su erectile dysfunction, wato raunin gaba, matsala ta infection,
tsinkewar ƙwayoyin halitta.